Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi'u Yahaya. Menene kuka sani dangane da ɗan uwana Anwar? Ina nufin komai da kuka sani dangane da shi, ku yi min bayani dan Allah. Kalan juna Kubura da Shu'aib suka sake kafin Shu'aib ya fara magana. Abubuwa da yawa muka sani dangane da shi, ina buƙatar na sani duka. Arman ya ƙara faɗa. Suka shiga kallon kallo tsakani kafin Shu'aib ya fara labarta masa dukkanin gaskiyar komai dangane da Chobra as known as Sheikh Anwar. Na rasa wani irin tunani zan yi bayan gano wannan gaskiyar da za ta iya zama silar farin cikin wasu da kuma tagayyarar rayuwar wasu, sannan zuciyoyin wasu da dama za su karye. Bayanai da hujjoji sun tabbatar min da kowane ne cikakken ɗan uwana Anwar tabbas ya shammace mu, domin ban taɓa yi masa irin wannan kallo ba, duk da ba wata jituwa ce tsakanina da shi ba, amma kullum kallon na sama da wani nake sama, duk kuwa da cewar ni ne babba, amma kyawawan halaye nagartattu da ya nuna su ga kowa su ne suka saka nake bashi wannan girma. Arman ke wannan magana zuwa yanzu kai kawo kawai yake yi a falon bayan sanin wannan gaskiya. Broda, yanzu menene abin yi? Ba na so hankalin Moma da Daɗi ya tashi akan wannan lamarin, duk da na san zuciyar Hayam za ta karye duk wa da ƙananan shekarunta. Arman ya juya yana duban Hairar da ta yi magana, sannan ya ce, abin da ya dace shine abin yi, ina nufin dole gaskiya ta bayyana, domin ba zan lamunci wasu mutanen da ba su ji ba ba su gani ba su ci gaba da kuntata ba a sanadin Anwar, ina nufin Chobra. Tashin hankalin da kike gudun su Moma za su iya shiga na yanzu ne kawai, kuma ba zan bari wani abu ya cutar da su ba, domin rayuwar shi ce ya ga zai iya. Hairar ta jinjina kai tana faɗin, tabbas rayuwa zaɓi biyu take ba mu, na farko ko dai ka toshe kunne ko kuma ka rufe idanu daga duk wani kayan kyale-kyale da ruɗu na duniya domin samun tsira. Na biyu ko kuma ka bi son zuciya da kyale-kyale tare da kuma ruɗin duniya kai ma a dama da kai. Daga ƙarshen ƙarshe tarin nadama mara amfani ta biyo baya. To shi Anwar ya zaɓa duka a biyun, a tunaninsu shi ɗin mai wayo ne. Wata rana asiri ba zai toni ba, bai san ɗaurin talala kawai Ubangiji ya yi masa ba, kuma yanzu lokaci ya yi da zai karɓi sakamako tun a nan duniya na abubuwan da yake aikatawa. Hairat ta ƙare magana tare da duban su Kubura, kana kuma ta ce, ni dai kam na shirya da baku duk wata irin gudunmuwa da ta dace domin tonuwar asirin Cubura, ina nufi Anwar. Duban Arman Kubura da Shu'aib suka yi, ya jinjina musu kai yana ƙarawa da faɗin, ana iya yafewa wasu mutanen masu aikata laifi komai, amma ban da irin wannan laifi na Anwar. Abin nasa da yawa, har matarsa bai ƙyale ba, haka ma ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya ya cutar da ita matuƙa, tabbas ya kamata ya karɓi hukunci. Ya ƙare magana yana zura hannu a aljihu yayin da Hairat ta limshe idanunta da take fitar da ruwa, ta yi ma kanta alƙawarin wannan shine zai zama karo na ƙarshe da za ta yi kuka akan abin da Anwar ya aikata a gare ta da kuma kasancewarsa Cobra. Hannuwanta duka biyu ta saka saman doguwar sarƙar da ta sauko har saman chest ɗinta, da hakan shine ya zama sila da duhu ya mamaye ilahirin sikirin ɗin iPad da ke hannun Cobra da yake ganin komai da ke faruwa tangaran tamkar yana wurin a sakamakon na'urar da ke jikin sarƙar da ke wuyan Hairat. Kwanakin baya lokacin da Hairat ta gama ta kaba shine ya bata kyautar sarƙar bayan ya saka na'urar domin duk wani take-take ta yana lura da ita har sauya masa ta yi, shine ya yanke shawarar yin hakan domin sanin dalilin. Tsawon kwanaki bai gano komai ba har yayi decided akan ya bar lamarin, sai kawai yau gashi wannan dabara tasu ta yi amfani. Amma Cobra, ka cika cikakken ɗan wani irin ɗan iskan. Tausasshen murmushi ya saki yana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Dama zaune yake saman armchairs cikin bedroom ɗinsa. Arman da Hairat, wato wannan hanyar kuka zaɓa domin a buga wasan da ku. Ai kuwa mu je zuwa tsakanina da ku a ga waye zai yi nasara. Maganar yake yana sakin wani malalacin murmushi da shi ɗaya isan ma'anar abinsa, domin ya gama yanke abin da zai aikata, musamman ga Shu'aib da ya kasance ya ci amanar ƙungiya, zai so sanin dalilin hakan, amma ba damuwa tunda hakan shi ma ya zaɓa su je zuwa. Bayan kwanaki 3, tura ƙofar room ɗin ta yi tare da ƙoƙarin shiga, hannunta ɗauke da madaidaicin tire, tana ƙoƙarin rafka sallama, ai kuwa idanunta suka sauka kan matar da ke tsaye a tsakiyar room ɗin. Gabanta ne yayi wani irin mugun bugu da hakan yayi sanadiyar da tiran hannunta ya faɗi ƙasa. Ai kuwa cup of coffee da ya tarwatse a ƙasan tiles. Da mugun sauri matar ta juyo tana kallon ta, bakin.
Ta wangame za ta yi ihu, amma matar ta yi saurin ƙarasowa wurinta tare da toshe mata baki tana mata alama da ta yi shiru. Daidai lokacin da kuma ƙarar fashewar gilashin da Kalisa ta ji ya sa ta shigo ɗakin domin ganin me ke faruwa. Wani irin zaro ido ta yi a mamakance take duban Anwara da ke tsaye da ƙafafuwanta cikin rarraɓewar murya. Kalisa ke faɗin, "La momi Anwara, ke ce dama kina tafiya?" Ta yi mata tambayar tsakanin mamaki, idanuwanta a warware akan Anwara. Sakin Hiyam Anwara ta yi tana duban Kalisa tare da faɗin, "Ƙaraso ciki kin ji, zan yi kuma bayani. Amma ki fara rufe ƙofar." Ajiyar zuciya Kalisa ta sauke, sannan ta dubi Hiyam ta kuma duban Anwara. Rufe ƙofar ta yi tare da ƙarasa shiga cikin ɗakin gaba ɗaya. Duban Anwara suke ita da Hiyam, suna jira su ji me za ta ce. Tabbas kamar yadda kuka gani ina iya tafiya, kuma hakan ya faru ne tun watannin baya bayan dawowar Dr. Salma a cikin rayuwata, kasancewa ƙawata ce tun ta yarinta, da taimakonta da take bani a ɓoye na fara tashi har nake magana, amma na ɓoye hakan ne saboda wasu dalilai da kuma zaman lafiyar familin nan, domin idan na ce zan bayyana haka to fa gaskiya ce za ta bayyana, kuma hakan ba zai kowa daɗi ba. Shi yasa na zaɓi da na ɓoye gaskiyar nan, gashi yanzu kun sani, sai dai ina fata ba za ku faɗa kowa ba har sai sanda lokacin da ya kamata kowa ya sani yayi tukunna. Anwara ta ƙare magana tana duban sa a raunace. Jinjina kai kurum Kalisa take. Da fari bata yi niyyar ta haɗa ido da Anwara ba sam, amma bayan sanin wannan gaskiyar sai ta ji ya dace ta san gaba ɗaya gaskiyar komai. Wannan dalilin yasa ta ɗago fararen idanunta tare da sauke su akan Anwara. Aka yi sa'a ita ma ita take kallo. Miƙewa Hayam ta yi tare da ƙarasawa wurin mahaifiyar nata ta kamo fuskarta. Anwara da ke fitar da hawaye a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Momi na keke ne, me ya same ta?" Kamo hannun Hayam Anwara ta yi kawai sai ta rungume ta gaba ɗaya suna sakin sabon kuka. Kalisa ta yi jugum a gefe cikin wani irin yanayi, ta kasa yarda da abin da ta gani. Kuka nake yi Hiyam ɗita, amma kukan na farin ciki ne. Ziryan ki yi min alkawari ba za ki faɗa wa kowa wannan sirrin ba. Da sauri Hiyam ta shiga goge ma Anwara hawayenta na faɗin, "Nayi alkawari, muddin ba ke ce kika amince ba to ba zan faɗa wa kowa ba." Murmushi Anwara ta yi daidai ta buɗe baki za ta yi magana suka ji ƙarar tafiya ana nufo ƙofar kafin daga bisani aka fara nokin. Muryar Anwar ya karaɗe ɗakin yayin da yake kiran sunan Anwara. Wani irin bugawa zuciyoyi suka yi, musamman ma Anwara da kuma Kalisa. Da mugun sauri Anwara ta dube su tana yi musu nuni da su ɓuya, sannan ta tashi a hankali ta ƙarasa wurin wheelchairs ɗinta kana ta zauna a kai, yayin da Kalisa ta riƙo hannun Hiyam suka shiga cikin wardrobe tare da rufewa. Daidai lokacin da Anwar ya yi nasarar buɗe ƙofar bayan ya bugo da ƙarfi da yake ma baki Kalisa ta saka ba. A fusace ya ƙarasa ga Anwara tare da damƙo wuyanta yana huci. Takaicin Arman da ma Shu'aib yake so ya huce a kanta dama ya bashi irin haka. Yunƙurin ƙwace kanta take yi yayin da take yi masa wani irin duban tsana. Shi kuma ya ƙi ya saki wuyan nata, sai ma zara hannu da ya yi aljihu ya ciro wasu ƙwayoyi ya nufo bakinta da su yana faɗin, "Na lura kwana biyu da na yi sanyi da baki waɗannan ƙwayoyin masu ladabtar da ke, shi yasa kike min wannan turjiya." Ƙoƙari yake a dole sai ya cusa mata ƙwayoyin yayin da kuma ita ta dage ta ƙi buɗe bakin. Hannu Kalisa ta sa da sauri tare da toshe bakin Hiyam da ke shirin fashewa da kuka, domin suna hango abin da ke faruwa ta kafar ƙofar mukullin da ke wardrobe ɗin. "Ba za ki sha ba kenan, so kike na bari ki samu lafiya da za ki tona min asiri ba saboda na zama shashasha ko?" Cewa Anwar yana ƙoƙarin dole sai ya yi ma ta ɗuran maganin. Kuka Anwara take ga shirɓan duk ta haɗa gumi kuma ta ƙi yarda ta sha maganin. Shi kuma ya ƙi haƙura, sanadin hakan yasa suka fara kokawa da har ta faɗo daga saman wheelchair ɗin. Da tsananin mugunta ya take hannunta ɗaya tare da buɗe bakinta da ƙarfin gaske ya tura mata maganin. Ai kuwa ta kurma gigitaccen ihu, ɗakin ya amsa gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban mutum, mai nake gani haka? Kashe ta zaka yi ne wannan baiwar Allah da bata san komai ba? Wai ma me ke faruwa ne a nan? Moma da ta shigo ɗakin a rikice sakamakon ihun Anwara da ta fara ji a lokacin da kafafunta suka iso da fat ɗin, tambayar ta yi a wani irin gigice sakamakon abin da idanunta ke gani mata tamkar a mafarki ba zahiri ba. A wani irin slow motion Anwar ya juyo yana duban Moma yayin da Anwara ta fara wani irin gunjin kuka tana Moma kallon da taimako mata. "Ki bar shi a matsayin baki ga komai ba." A rikici Moma ta dube shi tare da cewa, "Mai kace?" Ta tambaya domin sai ta ji fa kamar kunnanta ne ya ji mata ba daidai ba. Cewa ne kar ki sanar da kowa game da wannan. Ya ƙara shi magana a matuƙar zafafe kuma da wata iriyar kakkausan murya, yana kuma ɗago idanunsa da ke kallon ƙasa ya zuba mata su. Moma gaba ɗaya ta rikice, gani take tamkar a mafarki, kamar wannan ba Anwar ɗinta da ta sani ba ne, wani ne wannan. "Kai Anwar, bana son maganar banza, wai me ka sha ne, kana cikin hayyacinka kuwa?" Cewar Moma a rikice tana ƙarasawa wurin Anwara da take fitar da jini ta hanci da baki, kuma a dalilin ƙwayar da Anwar ya narka mata ne yi mata yawa suka saka ta zubar da jini. Ciki kai Anwar yayi, zuciyarsa na iya wuya, ba zai lamunci asirinsa ya tonu ba a yanzu, ba zai yiwu ba. "I'm sorry Moma," ya faɗa tare da bugun ƙeyar Moma da ta tsuguna tana ƙoƙarin ɗago Anwara. Ai kuwa take a wurin ta faɗi sumammiya. A wani irin karkace Anwar yake duban ƙofar room tare da faɗi cikin wata iriyar dakakkiyar murya, "Za ku shigo ne ko kuwa sai na yi muku abin da ban yi niyya ba?" Ai tun kafin ya ƙarasa maganar Hamdan da Hamid suka shigo, gaba ɗaya jikinsu rawa yake saboda tsananin tsoro da tashin hankali. Ainihin abin da ya faru shine a lokacin da Moma take hanyar ta na ƙarasowa nan part ɗin, sai ta haɗu da Hamdan da Hamid, shine take yi musu tsiya akan ba sa zuwa gaishe da matar yayansu Anwara, har take cewa su biyo ta domin su duba jikin Anwara. Anwar ya saki lalataccen murmushi yana duban su, kana cikin wata kalan murya ya ce, "Ina fata kun san me ya kamata ku yi." A ruɗe suka haɗa baki wurin faɗa, "Eh, kamar yaya?" Murmushi ya yi kana ya kalli Moma da ke sume ya kuma duban su ba tare da ya ce komai ba. Wani kakkausar yawu Hamdan ya haɗiye kana ya gyaɗa kai tare da faɗin, "A taƙaice." Ganin haka ya sa shi ma Hamid gyaɗa kai kurum, gaba ɗayan sam sun kasa gane wannan rikitaccen al'amarin. Tsananin ruɗani ya saka sun kasa koda wani irin tunani. "Ku je," ya faɗa ba tare da ya dube su ba. Ai kuwa tun kafin ya ƙarasa suka fice gaba ɗaya da wani irin sauri-sauri har da haɗawa da gudu. Shi kan Hamid har yana tuntuɓe lokacin da yake ƙoƙarin fita, saura kaɗan kansa ya bugi ƙofa, sai dai Allah ya tsare. Hakan kuma ya sa Anwar murmusawa yayin da Anwar take yi masa wani irin duba na tsana. Kashe mata ido ɗaya ya yi tare da ƙarasawa wurin Moma, ya ɗauke ta kacokan ya ɗora saman kafaɗarsa, sannan ya fice daga ɗakin. Anwara ta bi shi da kallo tana mai saurin tashi tsaye ta ƙarasa wurin wardrobe tare da buɗewa. Kalisa ta saki wani dogon numfashi lokacin da suka fito daga cikin wardrobe tana riƙe da Hayam da ke dafa da kanta. A hankali kuma idanunta suka limshe ta faɗi jagwab. Jikin Kalisa alamu sun nuna su ma ta yi. Kallon juna Kalisa da Anwara suka yi a tsorace kafin Anwara ta fara tattaɓa Hayam tana kiran sunanta, idanunta na zubar da wasu irin zafafan hawaye. "Momi Anwara, karki damu." Cike da tausayawa dan zuwa yanzu ta gama fahimtar komai, duk da dai akwai wasu abubuwa da suka shige mata duhu, kuma tana so ta fahimci komai domin neman mafita. Anwara ta dubi Kalisa da ta yi magana tana ƙoƙarin kwantar da Hayam a saman gado. Anwara za ta yi magana suka jiyo sautin tahowa ana tunkaro ɗakin. Gaba ɗaya suka duba ƙofa a tsorace domin ganin waye. Bayan wasu awanni, "Moma, sannu fa, kin tashi?" cewar Hairat tana ƙarasawa wurin Moma da farkawarta kenan ta tsince ta kwance saman gado a bedroom ɗinta. Duban Hairat ɗin Moma ta yi da sauri tana faɗin, "Menene ya faru kuma? Garin yaya na kasance a nan? Dama ba part ɗin Anwara zan tafi ba ɗazu? Wai me ke faruwa ne?" Moma ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin sakowa daga saman gadon. Da sauri Hairat da ta ƙarasa wurin gadon ta riƙo ta tana faɗin, "A'a Moma, ki yi haƙuri ki kwanta domin ki ƙara samun hutu, kin ji?" Shiru Moma ta yi tana duban Hairat ba tare da ta ce komai ba. Zuwa yanzu abin da ya faru tsaf ya gama dawowa kwaryarta. A hankali ta ce, "Hairat, kin ji, faɗa min menene ya faru a ɗazu bayan na je part ɗin Anwara?" Moma ta tambayi Hairat domin ta ƙara tabbatar da wannan rikitaccen al'amarin da ta saka gasgata mafarki ne ko kuwa ido buɗe ya faru. Cikin raunin murya Hairat ta ce, "Moma, iya abin da na sani shine ɗazu bayan kin nufi part ɗin Anwara domin duba ta, kina a saman stairs shine jiri ya kwashe ki. Allah ne ya tsare, Hamdan da Hamid sun tunkaro wurin, su ne suka taimaka baki ƙarasa ƙasa ba, shine suka kawo ki nan bedroom ɗin baki farfaɗo ba sakamakon kanki da ya ɗan bugu, shi yasa sai yanzu kika farfaɗo. Brother Arman ya zo ya duba ki lokacin kina bacci, ya ce ba wata damuwa." Hairat ta ƙarasa magana tana mil da bakinta, ta kasa haɗa ido da Moma don ba ta so ta fahimci halin da take ciki, kuma muddin ta kalla yadda take wannan mil ɗin da bakinta za ta fahimci ƙarya take mata. Ita kuwa Moma uban tagumi ta zabga tana duban Hairat da ke kwararo bayani ba ta dakatar da ita ba har sai da ta ji ta kai aya. Ganin Moma ɗin ta zuba mata ido ne ba kuma tare da ta ce komai ba ya sa Hairat kiran sunan Moma ɗin tare da faɗin, "Lafiya kuwa? Kina ji na kuwa?" Ta tambaya a ɗan ruɗe. Nan nauyar ajiyar zuciya Moma ta sauke kana ta ce, "Allah sarki, shine abin da ya faru kenan, amma na yi mamaki da na kasa tunawa. Ki ce shi yasa na ji kaina yana ɗan min ciwo. Wayyo, gashi lokacin sallar la'asar ya kusa kuma ko azahar ban yi ba. Bara dai ki gani na tashi." Mama ta kai ƙarshen magana tana da saukowa daga saman gadon ta nufi hanyar bathroom tana ci gaba da faɗin, "Bara na ɗauro alwala domin gabatar da sallar azahar da ta wuce."
Wuce ni. Ta shige bedroom ɗin daidai ta ƙara shi magana. Baki sake Hairat ta bita da ido, a iya tunaninta shine Moma ba za ta yarda da abin da ta faɗa ba, sai gashi ko musu bata yi ba. Wani irin kuka ne ta ji yana taso mata tuno abin da ya faru. Ainihin abin da ya faru ɗazu shine a ɗazu da su Anwara suka ji ƙarar tafiya ana tunkaro ɗakin da suke, tun kafin su yi yunƙuri sai ga Hairat ta shigo da sauri kuma a ruɗe sakamakon ganin Anwar da ta yi ya fita daga ɗakin ɗauke da Moma da ke asume saman kafaɗinsa. Ita kuma Hairat tana a hanyar ta na zuwa wurin Anwara ɗin ne, ko da ta gan shi ɓuya ta yi har sai da ya wuce sannan ta fito daga maɓuyarta tare da ƙarasawa ɗakin Anwara ɗin da sauri, sai kuma ta same su inda ta gansu. Nan ya ajiyar zuciya ta sauke na ganinta, ita kuwa ta yi matuƙar kaɗuwa na ganin Anwara a tsaye da ƙafafunta. Murmushi Anwara ta yi mata tare da faɗin, "Hairat, kina mamaki ko?" Kasa magana Hairat ta yi, sai ma gyaɗa kai ta yi tare da faɗin, "Sosai ma, sannan kuma ina son sanin abin da ya faru har Anwar ya fito daga nan ɗauke da Moma. Anwara, kar ki ɓoye min komai dan Allah, ina son sanin komai." Kallon juna Kalisa da Anwara suka yi. Kalisa ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Ki faɗa mata kawai domin ita ma ta riga da ta san ko wane ne Anwar, ina nufin Chobra." Wannan karan gaba ɗayansu ne suka zaro ido suna duban Kalisa jin abin da ta faɗa. "Dama kin san Chobra? Garin yaya kika san labari akan Chobra?" Suka yi mata tambayar a tare, kuma kowaccensu ta jefo mata tambayar a ruɗe kuma cikin zaro ido da tsananin mamaki. Kalisa ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Kun manta wacece ni ɗin ne? Ina iya ganin komai da ya danganci rayuwar mutum gaba ɗaya a lokacin da nake haɗa ido da shi." Da mamaki wannan karan suka kuma haɗa baki wurin faɗin cewa, "To kenan kun haɗa ido ne da Anwar da kika gano gaskiya?" Kalisa ta girgiza kai tana taɓe baki ta ce, "A'a, amma ai gaba ɗayan ku na haɗa ido da ku, ta nan na gano komai. Yauwa Anti Hairat, ki gaishe min da Anti Kubra, ki ce na gode da mantawa da ni da ta yi." Nan nauyi ajiyar zuciya Hairat ta sauke tana ƙarasa shiga bedroom ɗinta, zauna gefen bed tana faɗin, "Lalle kam gaskiya, amma yar uwa Anwara, ina da buƙatar sanin ta yadda kika samu lafiya ba tare da mun sani ba. Kuma wai Anwar ya sani shine bai sanar da mu ba?" Hairat ta ƙarasa magana tana duban Anwara. Girgiza kai Anwara ta yi tana faɗin, "Bai sani ba, sai dai kuma labarin da yawa." Nan ta faɗa wa Hairat komai da ma dalilin samun lafiyarta har da dalilin da yasa ta ɓoye Hairat. Bayan ta gama ji ta jinjina kai tana fara mamaki ta ce, "Lalle kam Allah mai iko. To amma yar uwa Anwara, zan so sanin ainihin dalilin rashin lafiyar ki tun farkon fari." Anwara ta ce, "Zan sanar amma ba yanzu ba." Jinjina kai Hairat ta yi, ba kuma da ɓata lokaci ba ita ma ta sanar da Anwara gaskiyar komai da ta sani dangane da Anwar. A tunanin Hairat shine Anwara za ta shiga tashin hankali bayan gano haka, amma ga mamakinta shine bayan ta gama faɗa mata komai, girgiza kai kurum Anwara ta yi tana faɗin, "Lallai Anwara, ashe rashin imanin nasa har ya kai nan ya kashe Mahmud mijin ƙanwarsa, kuma yanzu ya zo yana farautar rayuwar ɗan ƙanwar tasa. Anya ko Anwar mutum ne?" Ta kai ƙarshen magana tana ɗan goge ƙwalla. Shiru kawai Hairat da Kalisa suka yi, alamu sun nuna dama can Anwara ta san ainihin wane ne Anwar kenan. Tabbas mutum ne shi bai da tabbas a duka al'amuransa. Dama cewa kika yi anya da zuciya a jikinsa, domin abubuwan da yake aikatawa cikakken mutum mai zuciya a jikinsa ba zai aikata ba, a cewar Hairat tana girgiza kai. Now da sauri Hairat ta kai hannu tare da toshe bakinta, kana ta tashi da sauri ta fice daga bedroom ɗin. Can bedroom ɗinta ta koma tare da rufe ƙofar da mukulli, ta jingina bayanta a jikin ƙofar tare da zamewa ƙasa a hankali tana mai fashewa da wani irin matsanancin kuka. Ta gama tabbatarwa Anwar ba shi da imani ko misƙala zarratin da har Moma ma bai ƙyale ba. Alhininta bai wuce akan irin abin da zai yi masu Hamdan ba. Ita kuwa Anwara ta ɓangarenta, ita da ɗiyarta Hayam, ko da Hayam ta farfaɗo daga suman da ta yi, kuka yarinyar ta dinka yi tana tuno abin da ya faru. Da ƙyar Anwara ta samu ta lallashe ta da dabara take canzawa yarinyar tunani ta hanyar faɗa mata cewar duka abubuwan da ta ga ya faru a mafarki ne da ta yi, amma ba a zahiri ba. Abin da yake zahiri shine kawai tafiyar da Anwara ta fara da kuma magana, kuma ta yi mata alƙawarin kan ba za ta faɗa wa kowa ba. Da haka dai ta samu ta ci galaba akan yarinyar duk da abin bai bar zuciyarta ba sam. Ita kuwa Moma ta ɓangaren ta ta biye wa Hairat da rainin wayan da ta yi mata ne kawai, ba dan ba ta tuna komai ba, sai dan ta lura da irin gobarar da ke ƙoƙarin tashi tsakanin iyalanta, kuma ba ta jin za ta bar wannan lamari, dole ta bincika gaskiyar komai. Ba ta yi mamaki ba dan Anwar ya aikata abin da ya aikata, sai dai tana tsoron abin da ka iya faruwa nan gaba. Wannan lamarin ya saka tuno abin da ya faru shekaru fiye da 30 baya. Lalle baya za ta haihu muddin ba ta yi wa tufkar hanci ba cikin gaggawa. Ita ma Kalisa ta ɓangaren ta sakawa da warwarewa kawai take yi, ta rasa gane kan wannan al'amari.
Bata san taya su Moma za su yi ba idan suka gane wane ne ainihin Anwar. A ɗazuma su ne suka shirya abin da za a faɗa wa Moma, kuma hakan ce ta kasance. A ɓangaren Bibi kuwa, wato Anta Amarya, tana cikin matsanancin damuwa, ta rasa yadda za ta yi ta sanarwa da danginta wannan labari dangane da Kalisa. Gashi Daɗi ya matuƙar takura mata akan lamarin, wannan shine yake ƙara tayar mata da hankali. Gashi sam Daɗi baya wani sake mata. Tabbas ta yi da ta sani ba adadi, gashi yanzu ta rasa mafita, ta rasa me ya kamata ta yi. Rayuwarta ta yi mata zafi. Shi kuwa mai gayya mai aiki a nasa ɓangaren ya sa Hamdan da Hamid ya shimfiɗe musu rikitaccen wonin akan kar su sanar da kowa abin da ya faru, kuma yana da tabbacin ba za su faɗa ba, don kuwa sun matuƙar tsorata. Wannan ya sa shi nutsuwa wurin tunani akan abin da ya kamata ya yi ma Shu'aib na cin amanarsa da ya yi. Tabbas dole ya karɓi sakamako mummuna ma kuwa. Sannan ita ma Kubra ya gama bincike akan ta tsaf, ya kuma gano wace ce ita. Lokaci kawai take jira domin aiwatar da shirinsa a kanta. Sannan Hairat da Arman su ma yana da nashi shirin a kansu duka, dan ba zai ƙyale su ba, baya jin zai iya yafewa duk wani mahaluki da ke ƙoƙarin ganin ya tona masa asiri. Anwar bai wani damu ba dan baya samun bayanai ta bididdigi da ya saka a jikin sarƙar da ya bawa Hairat. Dama ya san ba ko da yaushe take sakawa ba. Arman a nasa ɓangaren ya yi matuƙar shiga ɓacin rai lokacin da Hairat take sanar da shi abin da Anwar ya aikata wa Moma, amma haka ya daure ɓacin ransa akan abin da Anwar ɗin ya yi. Baya tunanin zai taɓa yafewa Anwar ɗin ya ƙara yunƙurin cutar masa da mahaifiya ita ɗaya ba, hatta da Muhammad Abdar yaron wurin Hairat. Arman bai jin zai yafe wa Anwar idan wani abu ya sami yaron. Kubura kuwa tana ci gaba da gudanar da rayuwa a gidan Shu'aib, banda lamari akan binciken da suke yi akan Cubra. Bata taɓa yarda wani mu'amala ya shiga tsakanin su, domin har yanzu bata manta da marigayi ba, kuma kullum nutsuwarsa sabo yake kasancewa a gare shi. Wani lokacin sai dai ta ɓuya ta ci kukanta idan ta tuna da shi. Haka ma alaƙar da ke tsakaninta da 'yar uwarta Hafsa yana nan daram, sai ma ci gaba da yake tsayin waɗannan watanni bai fi sau uku ta je wurin Hafsa ba domin kai mata ziyara saboda yanayin aikinta. Duk da a fari ta lura kamar akwai abin da yake damun Hafsa tsakaninta da mijinta, sai dai Hafsa bata faɗa mata komai ba, duk kuwa da yadda ta so shi yasa bata takura mata ba. Haƙura ta sai dai ta bata shawara akan ta dage da addu'a, ta miƙa dukkan lamuranta ga Allah Subhanahu wata'ala. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. A satin da wannan lamarin ya faru ne kuma wani sabon labari ya karaɗe gaba ɗaya social media. Labarin akan Anwar ne. Bidiyo yana nuna hoton fuskarsa ɓaro-ɓaro yayin da yake harbi wasu mutane su uku. Wannan lamari ya matuƙar jijjiga duniya, musamman ma ahalin Anwar da shi kansa, domin abin ya matuƙar jijjiga sa, musamman da ya kasance bidiyon ya yi shekaru da faruwar lamarin, domin ya harbe wasu da suke ƙoƙarin tona masa asiri. Ya shiga ruɗani da tashin hankali na yadda wannan bidiyon ya kawo har yanzu kuma aka gano shi. Tabbas yana da buƙatar gano wane ne wanda ya ɗora wannan bidiyon. Su ma su Arman da Hairat da ma Shu'aib da Kubra sun yi matuƙar mamaki na wannan al'amari, kuma ruwa a jallo suka shiga neman wanda ya yada wannan bidiyon na Anwar. Haka ma ɓangaren Kalisa da Anwara suna cikin ruɗani ta yadda wannan bidiyon ya buɗu, bayan kuma ba su Kubra ne suka yi hakan, kenan akwai wani wanda yake da muradin ɗaukar fansa akan Anwar kenan. Ta ɓangaren family dama ɗan uwa da abokan arziki sosai hankula suka tashi da wannan lamarin, sai dai sun sani sharri kawai mahassada suke so su yi ma Anwar, sai dai koma menene lamarin yana da buƙatar a tsaya a duba sannan a yi fafaɗan bincike a kai. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade